Ni ce. Na ce ni ce. Ina take? Ina take? Ina Madina? Zo ki bar gidan. Kama hanya maza maza ki tafi gidanku.
Lafiya, Hajiya?
Me faru?
Kin fi ni sanin abin da kika yi, munafuka. Allah duk ya nuna min abin da kika yi, kike neman ki min a mafarki. To ba zan mutu ba sai kwana na ya ƙare. Fita ki bar gidan nan.
Me ya kawo magana mutuwa kuma, Hajiya?
Kashe ni take niyya yi. Tana shiga bokaye a kaina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Kin shiga tara ma, ba uku ba. Annamimiya munafuka, za ki fita ki bar gidan. Ka sake ta na ce, ka ɗauko takarda ka rubuta mata yanzu yanzu nan ta bar gidan nan, ba sai wani da safe ba, yanzu yanzu.
Hajiya, ai bai kamata mutum ya amfani da abin da ya gani a mafarki ya mai da shi zahiri ba. Babu adalci a wannan.
Gaskiya ne, ina ganin abubuwa a cikin mafarki, ka sake ta kawai ta tafi.
Hajiya, zan sake ta da daddaren nan tafi.
Ba za ka sake ta ba kenan. Wato yanzu ni ban isa in saka ka ba ko?
Hajiya, zan sake ta amma sai da safe.
To ku da sassafe ta fita ta bar gidan nan. In ba haka ba sai na tsine maka.
Umarnin uwa, mani dai ɗanki ne, abin da kike so zane.
Sai dai in ta baki haƙuri. Ki haƙuri, na san wata ran in Allah ya da wani abin da zai wuce.
Don na koma gidanmu ko?
Ba inda zaki tafi. Na san muna tare da ke har abada.
A'a Ibrahim, ka bar ni na tafi gida kawai. Tunda mahaifiyarka ba ta ƙaunata.
Ba zan sake ki ba, Madina. Ki haƙuri. Ni na san Allah da komai mai wucewa ne. Kin ji? Ki haƙuri.
Ai ba ni za ka baiwa haƙuri, mahaifiyarka ita za ka baiwa haƙuri. Tunda ni ba zan yadda ta tsine maka a kaina ba.
Ba ta tsine min ba, Madina. Ina so.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. وإن كنتم على سفر ولم تجدوا كاتبا فرهان مقبوضة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Tana nan ko ta tafi gidansu?
Tana nan, bata tafi ba.
To daga yau ko sallama kai ba zan ƙara amsa maka ba. Dai har baka saki yarinyar nan ta tafi gidansu ba.
Hajiya, tafiya yarinyar nan gida ba shi zai kawo maslaha ba. Ni a tunanina in har akwai abin da ta yi miki, ki gaya min sai in san yadda zan shawo kan abin.
Oh. Sanda take faɗa da bakinta kai baka ji ba? Ko ƙaryata ni kake so ka yi?
Hajiya, wannan abin fa cewa kika yi a mafarki. Bai kamata kuma mutum ya dogara da abin da ya faru a mafarki ya yanke hukunci ba. Allah subhanahu wata'ala ma baya son haka.
Ye! Lallai Ibrahim, ba a cikin hayyacinka kake ba. Na yadda yarinyar nan ta riga ta gama da kai, ta shanye ka. Wato hannu kake nema ka gaya wa maganar banza kamar wannan.
Hajiya, ba magana banza ba ne. Ni na tabbatar da cewa in har akwai laifin da yarinyar nan ta yi miki, to sai dai ta yi a bisa kuskure, amma ba za ta taɓa yi miki da gangan ba.
Au, wato goyon bayan ta ma kake. Ko?
Ba magana goyon baya ba ne Hajiya, ki yi haƙuri.
To ka tafi ka sake ta, ta tafi gidansu, kuma ba zan ƙara gaya maka ba daga yanzu.
Umarni, umarni, umarnin uwa. Umarni, umarni, umarnin uwa. Umarni, umarni, umarnin uwa. Umarni, umarni, umarnin uwa. In ka bi sai ka ga daidai, in ka ƙi bi ko ka sha wuya. Tunatarwa, in ka bi lallai ba ka faɗuwa. Umarnin uwa, a bi shi ko ba a so shi ba. Mai bin umarnin uwa har abadan bai faɗuwa.
Umarnin uwa,
Sa gaba kuma kin ɗauko halin da ni da san ban san shi ba, amma ki sani in ba ta nan ni zai rasa rayuwa.
Umarnin uwa abin shi ko ba so shi ba, mai bin umarnin uwa har abada bai faɗuwa.
Ƙarshen rabuwa ya zo, kuka ba zai tsaye ba. Rabuwar mu ta zo, rabuwar da ba mamance ta ba. Sai wata rana haƙuri za mu sa akan gaba. Soyayya ce farko, yau ce kuma ranar rabuwa.
Umarnin uwa abin shi ko ba so shi ba, mai bin umarnin uwa har abada bai faɗuwa. Umarni, umarni, umarnin uwa. In ka fi sai ka ga daidai, in ka kibe ku ka sha wuya. Tunatarwa in ka bi lallai ba ka faɗuwa.
Umarnin uwa a bi shi ko ba a so shi ba, mai ban umarnin uwa har abada bai faɗuwa.
Gaskiya ni ba zan iya sakin ki ba. Kin gane? Saboda babu wani dalili ko wata hujja da za ta sa in sake ki.
Da Allah. Baka da wani dalili. Ka bani takarda, baka da zaɓi.
Kin ga, ba zan sake ki ba. Abu ɗaya zan iya yi. Zan iya ɗaukan ki in mai da ki gidanku. Lokacin da na gano bakin zaren sai in dawo da ki.
Ba wani bakin zare. Ni ba abin da na yi mata. Ka sake ni kawai. In baka sake ni yau ba, za ka sake ni wata rana.
Ba zan sake ki ba.
Don Allah ka rubuto min takarda.
Ni ba zan sake ki ba. Na gaya miki.
Sai ka sake ta. Sai ka sake ta nace, sakatta. Ka rubuta mata takarda yanzu yanzun nan.
Hajiya, yarinyar nan fa amanar Allah ce a gurin. Yanzu ba kya jin tsoron haɗuwar mu da Ubangiji? Me za mu ce? Amana ta shigo hannun mun kasa riƙewa ko kuma ya?
Wannan tsinanniyar ita ce amanar Allah? Ai Allah baya ba da amanar tsinanne.
Dakata, kar ki tafi. Ki tsaya.
Ki tsaya ki anshi takardarki. Ka rubuta mata yanzu yanzun nan. Ka ɗauko ka rubuta mata yanzu yanzun nan.
Hajiya, Allah yana fushi da mutumin da zai saki, musamman a hurumin da mata bata aikata laifi ba, haka kawai ka kama ka sake ta. Kuma shi ya umarce mu da cewa lallai lallai komai matsayin mutum a gurinka, in har mutumin nan ya nemi kai abin da zaka saba wa umarninsa, to ka bijire wannan mutumin. Saboda ni gaskiya ba zan iya sakin matata ba.
Lallai Ibrahim, ni zaka tula ƙasa a ido?
Umarnin uwa na da kyawu, in an ji shi kyau dai abi. Umarnin uwa na da kyau, in an ji shi kyau dai abi. Umarnin uwa na da kyau.
Madina, wai me yake faruwa ne? Ko sakin ki yayi ne?
Anti, bai sake ni ba, zai dai sake ni.
Akan me?
Mahaifiyarsa ce ba ta ƙaunata. Ban san me yasa ba. Wai ta zo ta ce wai ta yi mafarki zan kashe ta, shine ta ce mishi sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan akwai tsinaniyar mata.
Ba wani biyayyen da bana yi mata. Duk yadda zan yi na kyautata mata, ina yi, amma ba ta gani.
Ke ma duk da ke. Me zai sa ki tsaya kina ɓata wa kanki lokaci tunda kika riga kika fahimci haka?
Anti, na yi tunani wani abun nan da zai zo ya wuce. Shi yasa ban yi magana. Amma sai na ga wannan abun ya ki ci ya ki cinyewa.
Ni ba tun yanzu ba na so a yi wani abu. Duk lokacin da na je matan nan ta ci min mutunci, amma Hajiya samsam ta ce ba za a yi komai ba saboda ke baki zo kin yi korafi ba.
Anti, yanzu ba na son Umma ta san abin da nake ciki. Shi yasa na taho nan kafin lokacin da za mu daidaita da
Au, wato kenan Hajira kike ki sasanta ki sake komawa wannan gidan?
To anti, yana so na shi. Yin ƙarfin shi ne kawai a kai. Ya haƙuri.
Ka kawo mata takardar ta ne?
Ke ma kin san ba zan iya ba an tawo.
Ai babu wani amfani Ibrahim. Mahaifiyarka ba ta son ta. Don haka ka bi umarnin da aka baka. Kai ka huta, ita ma ta huta.
Antawa, daga lokacin da na sake ta, ni na tabbatar da cewa mun yi bankwana da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Haka zalika ita ma. Saboda haka ai haƙuri, wannan abu mai wucewa ne.
Gwara dai ka sake ta shi zai fi. Tun kafin abin nan ya faka, kafin ni ma in je in fara rama mata.
Ai haƙuri dai, komai zai wuce in Allah ya yarda.
Gaskiya ni ba zan yarda ina ji ina gani ciwon zuciya ya kama yarinyar nan ba, gaskiya ba zai yi.
In Allah ya yarda ma ba abin da zai same ta.
Sannu da zuwa.
Yawa sannu da ya gidan.
Ina ta fargaba ko ka zo min da takarda ne.
Ke ma kin san ba zan iya ba yi.
Na ga da na tafi na barku. Na yi tunanin za ta sa ka dole ka rubuta takardar.
Madina, ban taɓa bijirewa mahaifiyata ba sai akan ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi nadama da ban zama alheri a gare ka ba.
Wa ya gaya miki haka? Ki alkhairi ce a tare da ni. Kar ki taɓa tunanin saɓanin haka. Kin ji ko? Kuma abin da ke so ki gane shi ne, ai abin da ta umarce ni in yi, Ubangiji ma baya son haka. Saɓa mishi ne in har na aikata haka sai sa ban aikata ba. Ba wai tsantsar soyayya ki ba ne yasa na bijire mata.
Duk da haka, ban ci daɗi ba Ibrahim, uwa uwa ce.
Allah ma Allah ne. Gobe zan zo in ɗauki ki mu tafi gidana. In yi so sai a riƙa leƙowa can. Kin ji ko?
Ran da ta gano kuma, ya za a yi?
Allah dai nuna mana lokaci.
Ku tabbata kun je kun ɗauko ta tare da duk abin da kuka kai ta da shi. Domin ba za mu iya zama da ita ba, don ba ta da hali.
Abin da nake so in gaya miki shine cewa ni na san ‘yata tana da tarbiyya. Ina sanar da cewa ke ce ba kya santa saboda kishi da kike tare da shi. Baƙin kishi irin kishin nan da jahilan iyayen miji suke yi. Amma shi ɗanki yana son ‘yata sosai. Saboda haka wannan takarda sai na kira antinta ta nemo Ibrahim ya tabbatar min da cewa shi ya wannan saki da hannunsa. Don haka ba ta da bambanci da takardar tsire ni a wurina.
Eh, lallai. Kin kira ni jahila saboda ina ƙoƙarin in saka ɗana a hanyar da ta dace. To ki sani, duk abin da kika ji na yi wa ‘yarku, to yana daga cikin jahilcin da kuka dangana min da shi. Muddin kika sa ‘yarki ta dawo ɗakin ɗana, to sai na sa rayuwa ta mata muni. Matsiyata. Kwaɗayayyu marasa zuciya kawai.
Allah ya sauke ki lafiya.
Kawai.
Anti, ba ni na rubuta wannan takardar. Ai na gaya miki cewa ba zan taɓa sakin Madina ba.
To ita kenan ta rubuta kayanta ko kuwa waye?
Mai wa ƙanwata ta sa ta rubuta.
Wannan abu da me yayi kama? A gaskiya ya kamata a ce ka binciki wannan al'amari saboda kar wani abu ya faru wanda ya fi haka.
Anti, wato ni kaina abin nan yana ɗaure min kai. Kullum abin da nake nazari a kai kenan. Amma shawarar zan bayar shine mu ci gaba da addu'a dai akan al'amarin kawai. Allah ya samu dace. Assalamu alaikum. Sannan. Na zo in ƙara baki haƙuri ne akan maganar Matata. Hajiya, ki haƙuri. Ki bani izinin dawo da ita gidan nan. Mu ci gaba da zama.
Yanzu kai har yanzu kana nan kana sha'awar zama da matar da na tsana? Kuma ni ban isa in saka ka ba, ban isa in hana ka ba ashe? Wai yanzu kai nan har ka yi girman da zaka watsa min ƙasa a ido?
Hajiya, ba haka ba ne. Ni ina so mu nuna karamci ga mutanen da suka ba mu ita ne. Kin ga a halin da ake ciki Hassan Hassala. Zuwa ne fa gidan suka iya dama su bani izini in ganta.
Au, ka kasa karamci ga wadda ta haife ka, na shayar da kai, sai akan waɗansu? To me amfanin karamcin da zaka nuna waɗansu? To wallahi idan ka sake komawa gidansu wannan yarinyar ko, wallahi sai na tsine ma.
Shikenan, ki haƙuri. Abu na biyu kuma dama ina so in gaya miki cewa ina so in je Lagos odar kaya. Zan yi kwana 3 a can.
Ina ma wannan yanayin zai ɗaure.
Ai mai ɗorewa ne. Amma kuma bai ɗore ba, na san cewa Allah yadda za mu daɗe haka. Wato abin da so ki gane shine Allah subhanahu wata'ala ya ce tare da kowane tsanani akwai sauƙi.
Gaskiya ne, Allah ya kawo mana namu sauƙi kusa.
Ai wannan ma samun sauƙi ne zaman namu anan.
Haka ne?
Madina, kin san kowane mutum yana fuskantar irin tashi jarabawa. To mun ɗauka wannan ita ce jarabawa da Allah ya mana kuma Allah ya za mu ci.
Allah ya sa ya kuma taimake mu.
Amin.
Ni kam Allah ma ya sani idan na rasa ka ban san inda zan sa kaina ba.
Ba za ma ki rasa ni ba. Tsakanina da ke sai dai soyayyar mu ta ƙare a nan mu ci gaba a lahira.
Allah ya sa.
Amin. Zauna.
Da wannan sakewar da muka samu. Da zan samu soyuwar mahaifiyarka da ya fi min.
Ki kwantar da hankalinki. In dai soyuwa kike buƙata wajen mahaifiyata za ki samu. Kin gane? Kin san komai na duniya mai wucewa ne, wata ran sai labari. Kin ji ko?
Ai ni Ibrahim akan ka zan iya jure komai. Kuma na san wannan abun ba a kaina aka fara ba.
Haka ne, amma kin san abin da ke so da ke? Ina so yanzu ki mance da duk wata matsala da take zuciyarki. Ya kasance mun samu mun ji daɗin wannan lokacin da muke tare. Kin ji?
To shikenan.
Gani Hajiya.
Wai me yake faruwa ne?
Kamar ya fa?
Ya kamata ka san cewa ni ba yarinya ba ce. Me kake aikata ne a ɓoye?
Aikatawa kamar mai kenan?
Na ga tun da yarinyar nan ta bar gidan nan, babu wata damuwa tattare da kai kwata-kwata. Kamar abin bai dame ka ba. To ka gaya mun idan kana binta ne wani wurin kana samunta. Ina so in sani.
Hajiya, ni dai na fawwala wa Allah kome ne.
Na kuma yarda da ƙaddara. Na haƙura har zuwa lokacin da zaki haƙura ki umarce ni in dawo da ita.
Ai in dai wannan yarinya ce, to kar ma ka soma wannan mafarkin, domin ba za ta ƙara tunanin ma ko mafarkin ta dawo cikin gidan nan ba. Tunda ka riga ka ɗauki ranka ka ƙwallafa a kanta, ka ba ta muhimmanci fiye da kowa.
Hajiya, duk abin da kika ina mata, ina mata ne tsakani da Allah, ina ƙoƙarin sauke duk nauyin da Allah ya rataya a wuyana.
Abin da ka damu da shi kenan. Ni baka damu da nawa nauyin da Allah ya ɗora maka ba, shi yasa ka banzatar da ni.
Allah ya sauka, ya za a yi ma in banzatar da ke Hajiya? Ai ba zai yiwu ba.
Idan har dai baka banzatar da ni ba, to ka bi umarnin da na baka. Ka je ka sake ta.
Hajiya, ki haƙuri. Ina so ki gane cewa Allah subhanahu wataala yana fushi da wanda ya saki, sai sa ni ban iya sakin ta ba.
Shikenan. Je ka.
Umarni, umarni, umarnin uwa. Umarni, umarni, umarnin uwa. Umarni, umarni.
Assalamu alaikum. Sarki. In ka ci abinci saboda bana nan ko? Shi yasa nake ta sauri wallahi.
Ai ba zai yi daɗi ba tunda ba tare da kai ba. Shi yasa ina kwana.
Lafiya lau, ya kaɗai ci.
Akwai kam. Me za yi da kwana ba tare da kai ba? Dare ya riƙe min tsawo ba gaira babu dalili. Ɗaki ya dinga yi min zafi. Gidan gaba ɗaya sai dinga yi min girma.
Ni kaina haka nake fama a can. Bacci ya riƙa guduna. Har wani lokaci ma riƙa ji kamar zan yi sneaking.
Sneaking?
Kwarai. Kin ga mu je mu karya kin ji. Kai. Sai kika wannan wa arbe.
Eh, tun da kai ne.
Ko?
Eh mana. Na ce ba? Ya za a yi ne in je in kwaso kayana ne saboda in riƙa yi ma kwalliya. Da Allah ka samo ka yi dabara sai ka kwaso min su kaɗan kaɗan.
Lalle so ke jawo wata matsalar. In je garin kwaso kayan naki wata matsalar ta sake faruwa, to yanzu ma a halin da ake ciki sai da ta yi zargin wani abu.
Allah.
Wallahi, ki san me ta ce mu? Cewa ta wai ya aka yi bata ga na shiga wani hali ba tun da muka rabu da ke. Bayan ki bar gidan nan. Sai na ce mata ba komai, kawai na fa wala wa Allah ne. Na samu dai na tsatsara ta, na samu na fito. Kin san me nake so da ke? Yanzu kawai ya kamata dai in sake siyo miki wani sabon kayan lefa. Sai ki riƙa min kwalliya.
Sababbin lefe kamar wata amarya?
Ni gare ni ji nake kamar sabon amarya ce. Wallahi. Kin ga ci abinci kan cika ki da su.
Kaga, idan za a tare a sabon gida malam, gayyatar mutane ake su zo su sa albarka.
Inda kai da abinka yana gaya maka tarewa ba irin wacce kake zato ba ce.
Me yasa haka?
Ai na gaya maka wannan matsalar tun a baya ko kuwa?
Wai har yanzu ba abin da ya gyaru?
Har yanzu haka nake fama, kawai dai sai dai ku taya ni addu'a.
Wallahu wa ni'mal wakil. Ka dai ƙara haƙuri, ka san al'amuran iyaye sai a hankali.
Haka ne.
Ci gaba da addu'a kawai.
Abin da nake kenan kullum. Sai dai kawai ku taya mu addu'a. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Me haka kuma abu?
Wallahi alƙawarin da na miki ne, kayan da na yi alƙawarin zan siyo miki na siyo.
Kaya? Dukan nan?
Eh.
Ai sun yi min yawa kamar wanda ba ta da kaya.
Ya zaki ce sun miki yawa sai ka ce wata mai kaya? To in kina da su ɗin ai sai ki fito ki nuna an gani. Ko kuwa? In ma kina da su ai ba sa nan kusa ko kuwa?
To na gode, Allah saka da alheri. Na gode sosai.
So tari na sha gaya miki cewa ki daina min godiya ina miki irin wannan abu. Saboda wani abu da yake faruwa shine abuna naki ne. Yanzu ki gode wa kanki dan kin siyo kanki kaya?
A'a. Amma ka san dai ya kamata in gode wa Allah ko? To kaga ba laifi ba ne in na gode mishi kuma na gode maka. Na gode sosai. Kuma Allah ya ƙara
Kaloli daban-daban.
Ye! Ibrahim, ni za ka munafunta, kuma ni za ka yi mawayo ko? Har ka yi girman da za ka yi abin da ba zan gano ba? Shi ne za ka watsa min ƙasa a ido? Ka ɗauko mataka ka kawo ta nan? Don ka nuna mata ban isan baka umarni ka bi ba? Ni za ka mawayo? Ka zo ka tare a gindinta duk wata ɗawainiya sai ita kaɗai za ka yi wa. Lallai Ibrahim ka rena ni. Dubo ina tarin kayan da ka so ka kawo mata sai ka ce ita ta haife ka. To wannan kayan ba za ta saka ko ɗaya ba. Yanzu nan zan tattara su in tafi da su gida, zan tafi da su. Ke, haɗa musu a ciki.
Hajiya, Hajiya.
Ke kuma tsinanniya, munafuka, jarababbiya, maiya. Biki isa ki raba ni da ɗana ba. Kwaɗayayya, ƴar kwaɗayayyu kenan. Za ki fita ki tafi gidanku.
Hajiya, ba kya jin tsoron hakki ne? Bai dace ba.
Ye, Ibrahim, hatsayuwa kake a gabana kake ci abin da nake yi ban yi daidai ba?
Hajiya, ba haka ba ne. Ina miki wa'azi ne saboda ki fahimci illar yin hakan. Kar abin da ya kai ki ga halaka.
Wato halakakkiya kake so ka ce mun? Wato dan na hana wannan shashashar ta tafi gidansu, to sai ta tafi.
Umarni, umarnin uwa, umarni, umarni, umarnin uwa.
Kar ka sake ka bi ta, in ka fita ka bi ta sai na tsine maka. Ba nan kullun gidan nan.
Umarni, umarni, umarnin Umarni, umarni, umarnin uwa.
Kuma je, fita, ni zan kulle gidan.
Umarni, umarni, umarnin uwa.
Kin ga buɗe ki sha. Saboda rashin wutar nan shi isa. Kin ga nan ya ɗan fi iska iska.
Kuma ruwan ya fi ɗan kashe shi ruwa ai.
Sha dai leman ɗin.
Allah ko?
Allah kuwa.
Yaju.
To, a'a, ikon Allah.
Ai tuni na kaɗa ta gidansu.
Ai wallahi kin yi kyan kai. Ai wallahi da ba dan kin kaɗa ta ba, ke kanki ke za ta kaɗa gidanku in dai kuna da shi.
Ai na riga ta. Tuni tsinanniya. Yarinya kamar ta masa magani. Komai ya samo sai ita. Ita ba da haihuwa ba sai dai ta ci bulus. Ni na riga na haifa mata, ita take ta kwashe albarkar.
In dai kika bar ɗanki ya auri wacce ike so, to wallahi kina cikin garari. Abinda zaki kawai, ki samu wata, ki lallaba, ki bashi. To a nan ne zaki ga an zauna lafiya. Amma tabbas kika ce ba haka ba, to ko wallahi zaki ga abin da ranki baya so.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
Ai ku kin bani shawara ta gari. To ku idan ya san wata aiko bai san wata ba.
Yawwa.
Anti, na zo.
Zan kai ta gida ne.
Anti, Allah ki haƙuri. Ba na so a san wannan a gida.
Ai ba zai yiwu ba. Wannan babban al'amari ne. Dole sai ka rabu da ita, dan ba zai yiwu yarinyar nan ta ci gaba da zama a cikin bakin ciki ba. Dan ba gidanka ba ne ki kaɗai, gidan aure.
Ba zan iya rabuwa da ita ba, anti.
Ina matuƙar son matata, ina son tafiye da komi.
Sai ka haƙura, ita ma kuma ta haƙura. Ka je ka samu wacce mahaifiyarka take so ka aura ka zauna da ita, ita ma ta samu wanda mahaifanta suke so ta zauna da su. Saboda haka ka rubuta mata takardarta, ka kawo mana can gidanmu, ke kuma wuce mu tafi. Wuce mu tafi na ce.
Je ku je ku je ku je ku je. Ina fatan an kwashe komai kun tattara ina ku ina ku ko? Hatta kura in dai ta kuce ya kamata ce kun yi gaba da su.
Mun kwashe.
To, da kyau.
Mun kuma bar miki gidan.
To Allah raka taki gona.
Sai ki ci gaba da zama da ɗanki. Kuma ya siyo miki duk abin da kike so ya kawo miki, tunda kin koyi wacce kike kishi da ita.
Damuwata.
Sannan ina son gaya miki akwai sauran magana. Abu ɗaya nake so da ke ki burge ni shine ɗanki ya yi wa ƙanwar mu ciki.
To, adana.
Saboda haka ke ma sai ki je ya miki ciki. In kika yi haka wallahi kin burge ni.
Taɓa yi ba, ba kuma za a fara shi a kaina ba. Kin gane? Tsiya.
Umarni, umarnin uwa, umarni, umarnin uwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Lafiya lau. Mai gidana. Lafiya na ganka da sassafe haka, me kuma ya faru?
Ba lafiya ba, akwai babban matsala. Wato, abin da ke faruwa shine aure na ne gaskiya yake nema ya lalace. Kuma a duniyar nan bani da wanda zai shigo cikin maganar nan ya gyara ta illa ki. Dan Allah ki taimake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda a halin da ake ciki har ya kai magabatan matata suna neman in ba ta takarda.
In Allah da ba zai faru ba. Ka yi haƙuri. Ba komai. To Hadiza, abin da ya kawo ni gidanku a yau, a bisa maganar da Ibrahim ya je faɗa min. Wannan yaro da ke kika haife shi, kamar yadda na haife ki, kuma duk abin da kika sa shi yana yi. Idan kin ba shi umarni yana aikatawa. To yau kin ba shi wani umarni mai wahala, wanda Allah ma baya so, ni ma bana so, haka matarsa. Ba wani abu bane umarnin da kika bashi cewa ya saki matarsa. Kina ji na?
Ina ji.
To ina so ki gaggauta janye wannan umarni naki.
Umarni, umarnin.
Kuma ki bashi makullin gidanki. Idan kina so ɗanki ya maki biyayya, to ni ma sai kin yi man biyayya a matsayina na mahaifiyarki, Hadiza. Saboda haka idan baki bi ni ba, ni da na haife ki, to shi ma ba zai bi ki ba a matsayin ke mahaifiyarsa. Saboda haka a matsayina na mahaifiyarki, ina baki umarni cewa ki janye buƙatar kin nan na ya saki matarsa.
Umarni.
Ina baki umarni da ki bashi makullin gidanki don ya koma da matarsa.
Umarni.
Kuma ina baki umarni kada ki kuskura ki je gidansa da sunan fada, sai dai in wani albin alheri ya kai ki ko ki gaishe su.
Kina ji na ko?
Ina ji.
To idan kika saba wa'annan dokoki da na shimfiɗa miki, to Ibrahim ma zai san kin saba min, wanda yake shi ma ba zai miki biyayya ba. Kuma wannan shine umarni na. Ina fata kin fahimta, Hadiza.
Umarni, umarni,
Zan bi umarnin ki kamar yadda kika shimfiɗa.
To Allah ya miki albarka.
Ka je ka kai ƙara ta gun mahaifiyata. Ta zo ta yi abin da kake so. Kai ne ɗa na farko da na taɓa jin yayi haka.
Hajiya, wallahi ba zuwa ne na kai ƙara ki.
Kar ka gaya min maganar banza. To, na ji, ka je ka zauna da wacce kake so. Ni kuma zan aura maka wacce nake so. In ya so, in ka ga dama ka kashe ta. Amma waccan yarinyar ba za ta zauna ita kaɗai a cikin gidanka ba.
Shikenan. Na amince kuma wace ce a aura mun zan zauna da ita.
Umarni, umarni, umarnin uwa.
Saboda ke so da ke. Wato ki bi ta hankali. Duk abin da take so, ki riƙa lallaɓa ta, ki mata, kin ji ko? In ko ki garanta ya ɓaci, ki kulle kanki a cikin ɗaki, sannan kuma ki yi min waya ki sanar da ni. Kin ji?
Insha Allah ba abin da zai faru. Kuma mahaifiyarta ta gaya min yadda zan zauna da ita. Kuma ta ce abin da ta ƙi jini shine ƙazanta.
Ƙazanta. Allah ki ji wai a ce wa mahaukaci ne ba sa ƙazanta. Wato na lura ko yar aiki aka kawo miki ba kishiya ba.
A to ka dai gani. Ka san wani abu, duk abin da na sata ta yi shi take yi. In na hana kuma ya hana ke.
Haka Allah yake al'amuransa. An sa na auro ta saboda ana tunanin za a samu matsala, amma kuma cikin ikon Allah sai gashi nan babu wata matsala.
Wallahi.
Kuma ki sani abin da ke bani mamaki? Ita bata damu da magana wai ko in kusance ta ba ko wani abu. Abin da ya shafe ta. Allah ya kyauta.
Yaushe za mu je Maka?
Kina son ki je Maka ne?
A, waye bai so ya je Maka?
To shikenan. Kina da kuɗi, kin tara kuɗi ne da za mu tafi Maka?
A'a, ni ban tara kuɗin da za mu je Maka ba. In ya dawo ba sai ki ce biya mana ba mu je?
A'a, sai dai ke ki gaya mishi. Kin ga in ke kika gaya mishi zai fi amincewa.
Me yasa?
Ke baki san wani abu ba? Yana so kullum ya ganki cikin farin ciki, baya sai ya ganki cikin damuwa.
Allah?
Allah kuwa. Ni kuma ni da kaina da kike gani ba na sa abin da zai bata miki rai.
Ashe kuna suna.
Sha sha sha. Ke ba mu guri.
Ke wace iri sha-sha-sha ce, sakariya, kika zauna kina wasa da dariya da kishiyarki.
Ni ba kishiyata ba ce, ƙawata ce.
Ƙawarki? Ba ba son ki take yi ba, kishiyarki ce mana.
Tana so na mana, yanzu nan ma fa ta gama ce min fa tana so.
Wa ga miki tana son ki? Ke da zaki zauna ki mata dukan tsiya. Zaki ce wani tana son ki, sha sha sha, sakarai.
A ɗazu ɗazun nan ma ta ƙara ce min tana so na.
Ƙarya take yi.
Ba ƙarya take yi ba, ke kike yin ƙarya.
Au, musu zami da ke matsiyaciya? Eh? To zan sa a sake ki, ki koma can gidanku ki ci gaba da cin miyar kuka ki ka saba. Kar ki yarda in sake dawowa gidan nan same ki, kina wasa da dariya da ita, sai ranki ya ɓaci.
Habiba, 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 me haka, me haka, me haka? Me haka? Me haka? Hajiya yaya? Yaya? Me ya faru haka Hajiya? Kin san halin ta fa.
Wayo.
Sannu Hajiya.
Duka na take yi.
Sannu Hajiya.
Duka na ta yi.
Sannu Hajiya.
Wayo Allah na.
Sannu Hajiya. Ya. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Alo, Ibrahim. Habiba ta watsa ma Hajiya ruwan zafi.
Allah ya miki albarka. Gaskiya ba dan ke ba. Da tsinanne yariyar nan ta halaka ni. Ibrahim.
Na'am.
Yariyar nan ta tafi gidansu. Ta tafi gidansu. Domin na ga ishara. Duk abin da kuka yi mun ni kam na yafe muku. Ki yafe ni.
Ba komai Hajiya. Mun yafe miki. Dama kuma mu ba taɓa riƙa ki da komai ba. Abin da muke so dama ki fahimta shine ki karɓi ita Madina a matsayin yadda take.
Na fahimta. Allah ya miki albarka. Ki yafe ni kin ji?
Ai ba abin da kika yi min Hajiya.
Maryam, me zai hana ki karɓi soyayyata? Ki taimaka.
Ba zan iya karɓar soyayyarka ba, saboda ba na son ka, ban son mai son ka.
Maryam, idan ba ki karɓi soyayyata ba, zan iya mutuwa. Ni kaɗai na san halin da nake ciki.
Duk abin da kika sani a rayuwa, ina gaya miki ne ba dan ina kin ki ba, dan ina ƙaunar ki ne. Ubangiji ba a yi masa dole, in ya ga dama kai addu'a yanzu ya amsa, in ya ga dama gobe ya amsa, in ya ga dama shekara guda ya amsa, in ya ga dama ya ki amsa miki sai ma kin mutu, ki ga sakamakon ki a aljanna in Allah ya kai ki, in kuma kin yi aikin da zaki na aljanna. Saboda haka abin da nake nuna miki, ba a yi wa Allah dole. Baka isa ka ce Allah ya yi abin da bai niyya ba. Ubangiji yana bayarwa ne ga wanda ya iso a inda ya so da kuma lokacin da ya ga dama. Ba ya masa dole. Saboda haka na gaya miki, idan kin ji kin tsira, in baki ji ba wannan ya rage ruwanki, ke za ki sha wahala a banza a wofi. Ni dai na riga na gaya miki a matsayina na mahaifinki, ni ma da na haife ki ai ba dole ne wa Allah ba. Allah ne ya kaddara ki fito daga cikin tsatsona, ki fito daga zuriyar mu. In kin ji to, in baki ji ba ruwanki. Ahu, a baki ma ji abin da na gaya miki ba, wato ta bayan kunnen ki ko? Me kun ki an samu ma ko ki ce kin gode, a'a gashi zan yi amma kin tashi kin tafi kin bani. Wato in gama haukana ni kadai. To, na san waye waye ke sa ki.
Me zai hana ki bashi gurbi a cikin zuciyarki ki huta?
Zuciyata ce ta ki amanta.
To ni zan jarraba bashi tawa zuciyar ko dan ke ki huta da haka.
Maryam. Maryam.
Kada ka yi tunanin zuciyata ce ta amsa. Bakina ne ya amsa. Ka faɗi abin da za ka faɗa, ka bar shi a nan. Don ba zai shiga zuciyata ba ko kaɗan.
Ruhin masoya, ruhin masoya, ruhin masoya, ruhin masoya, ne miki alkawari ba zan saba ba. Ruhin masoya, ruhin masoya, ne miki alkawari ba za mu rabe ba, ne miki alkawari ba zan saba ba. Ruhi, mun zama jini da hanta. Ruhi, damuwata ta zama take. Ruhin masoya, ruhin masoya, ruhi, ruhi, ruhin masoya. In ba a yi dace ba, haɗin zumunta na raba dangi. In an yi dace, haɗin zumunta na haɗa dangi. Yana ƙara ƙauna.
Dakata. Ya kake so ka kashe kanka a banza? Ni zan baka matsuguni a cikin zuciya.
Shi wanda ya so ka, ka ba shi ƙauna, shi ya fi daɗi. San masoyi, ƙoshin wahala ne ban saka kaina. San masoyi, ƙoshin wahala ne kar da ka fara. Menene laifi in ka so wanda ya so ka, a'a. Menene laifi wanda ya so ka a
Ai mafarki ƙarya ne, baya tabbata da zuciyoyin da suka aminta da juna. Ka sani, ni taka ce, kai nawa ne.
Kawai zan sa a ɗauko ta kawai.
Amma mai gida, sai nake gani kamar in na je na ɗauko ta zai fi.
Kin ga, tunda na ce miki zan sa a ɗauko ta, ki bari a ɗauko ta kawai. Ni zan tafi. Idan ta dawo aka ɗauko ta sai ki min waya ki sanar da ni.
Shikenan, Allah ya dawo mana da ita lafiya.
Shikenan, ni zan tafi. Hello. Hello, Bazango, kana ina ne? Yawwa, kai maza ka je ka ɗauko min yarinyar nan. Yawwa, na ji. Ka tabbatar kuma baka manta abin da na gaya ma ba ko? To shikenan da kyau, kada a samu matsala da Allah. Shikenan, nagode, sai an.
Na yarda ki je Jamila, domin ki kuɓutar da Salmanu, amma ba ke kaɗai za ki je ba.
To babu matsala baba, zan tafi da ko mutum biyu ne.
Baba, an sake samun wata matsala.
Me kuma ya sake faruwa, Laja?
An yi garkuwa da 'yar gidan babban ɗan kasuwar garin nan.
To menene matsalar mu da hakan?
Akwai babban matsala kuwa. Domin an ɗora alhakin wannan abun akan Jamila Makira.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na daɗe ina hangen irin waɗannan matsalolin. Jamila, ki je ki aiwatar da abin da ya kamata ki aiwatar, kuma ina so ki kwantar da hankalinki. Ina da yaƙinin cewa in kika dawo sai mu zauna, sai mu tattauna duk maganganun da ya kamata mu tattauna.
To shikenan baba, amma wannan abun ya kashe min gwiwa sosai.
Na san ka san halin da ake ciki yanzu ko?
Wani hali kuma yallaɓai?
A kun yi garkuwa da 'yar gidan Alhaji Sale, kuma kun nemi kuɗin fansa har na kimanin miliyan 10.
Yallaɓai, a halin yanzu na rasa wace irin rantsuwa zan maka ka yadda da ni.
Salmanu, kada ka kuskura ka sake ka ɓata bakinka. So da duk wata magana da za ta fito daga bakinka ba gaskiya ba ce, ƙarya ce. Amma idan na haɗa ka da kargo za ka yi bayani, duk da na san taurin kanka. Ba ka ji.
Dan Allah dan Annabi yallaɓai, kar ka haɗa ni da azzalumin mutumin nan.
Zalunci kuma? Ai a tunanina babu babban zaluncin da yake ka ɗauki 'yar mutane ko a haɗa baki da kai a dinga kashe mutane. Wannan shine zalunci.
Yallaɓai, wallahi.
Shiru, ba na buƙatar tambayar ka. Ga wanda zai tambaye ka.
Tabbas yallaɓai, ba na gajiya da
Kina ta tsaye ni haka? Me yake faruwa ne?
Don Allah da Annabi ka yi haƙuri, ni da kake gani na ina a rikice nake. Tun ɗazu nake tsaya nan gurin ina neman mota ban samu ba, ƙanina ne ba shi da lafiya.
Yana ina yanzu?
Taimaka mana, yana gida.
Ha, mutum mu za kai shi asibiti. Zo mu tafi. Zo, zo, zo.
Nasa sai na ga yayi sauƙi. Shine ce masa bara falo ya ɗan sha iska.
Allah sarki, sannu.
Yawa, sannu ba.
Amma ya kamata a kai shi asibiti. Bai kamata a bar shi a gida cuta tana damunsa ba.
Haka ne yallaɓai. Ciwon cikin nasan tasowa yake yi lokaci-lokaci, ba kullum ba ne. Kaga yanzu kamar ba wanda na bari ɗazu a cikin wani yanayi ba.
Shikenan, dama akan hanya nake, bara na tashi na wuce.
A haba yallaɓai, ka bari mana ko ruwa na kawo maka ka sha. Ai yafi.
Kar ki damu, wata ran ina zuwa har abinci zan ci.
Kai alƙawarin za ka yi?
Insha Allah. To, Sadam, Allah ya ba da lafiya. Allah ya ba da lafiya.
An shi da mun gode. Allah ya kiyaye. Yawa, Allah.
Na gode sosai da sosai. Allah ne ya sa ba za ka manta da alƙawarin da ka
Wani alƙawari kuma na ɗauka ni?
Alƙawarin ka mana ziyara na musamman mana.
Wannan kar ki damu, ai tunda na karɓa lambar wayarki baki da matsala. Zan zo zan kawo wannan ziyara insha Allah.
Ina so ki sani Jamila, duk taurin kan mutum kuma duk zafin kansa kuma duk dabarunsa, in ya haɗu da hukuma wallahi sai ya yi laushi. Jamila, ina so ki amfani da gogewarki kuma da ƙwarewarki wajen dakatar da Zalbi akan abubuwan da zai yi yunƙurin aikatawa.
Babu matsala baba. Wannan mai sauƙi ne a wurina.
Ina so ki sani Jamila, babu wanda sunansa ya yi ƙaurin suna a wajen hukuma fiye da sunanki a matsayinki na Jamila Makira.
Yanzu baba mu ajiye batun Salmanu. Wace matsala kake ganin za mu samu da mu da su Zalbe?
Jamila kenan. Na daɗe ina wannan tunanin, amma abin da nake so ki so mu kuɓuto da Salmanu daga hannun 'yan sanda.
To yanzu baba menene mafita kenan a cikin wannan al'amari?
Jamila, kada ki ɗauki wannan abun a matsayin abu ne mai sauƙi, abu ne wanda yake da ruɗarwa.
Me yasa zaka ce hakan baba?
Taɓa shiga hannun hukuma ba, shi isa kike ganin lamarin kamar yana da sauƙi.
Haka ne baba. Amma menene aibun haka tunda ba su san fuskata ba?
Da ya kamata ki sani, wanda kika yi musu ba zai amfana miki komai ba, saboda shekaru da dama hukuma tana neman mu. Na tabbata hakan ba zai sa su yi wa Salmanu riƙon sakaci ba.
Haka ne baba. Amma zan yi amfani da makirci na ganin na kuɓuto da Salmanu.
Ina so ki yi haƙuri da abin da ya faru, domin baƙin cikinki shine ni farin ciki na. Domin akwai abin da nake nufi. Zubaida.
Na'am baba.
Abin da ya sa na kawo ki dajin, ina son bayyana miki abin da yake zuciyata tuntuni, kuma na ɗau alwashin lallai sai na rama. Wanda tun ina ƙarami na ƙudiri niyyar cewa sai na ɗau fansa. To yau sai na gode ya Allah, ba ni zan ɗau fansa da kaina ba. ‘Yata ta cikina ita za ta ɗauka mun fansa. Ina son ki rabu da Jibado. Mahaifin Jibado shi ya taɓa yaudarar mahaifiyata. Shi yasa na sha alwashin lallai sai na rama. To abin farin ciki shine ‘yata ta cikina nake so ta rama. Abin alfahari na.
Baba, kamar yadda ne maka alkawari, idan ka sa ni na yi, zan yi. Idan ka ce na bari, zan bari. Amma da ya fi sauƙi ka bar ni a wannan dajin, namomin dajin su cinye ni, da hakan zai fi masa zafi a cikin zuciyarsa.
Bautar zuciya ta rufe wa idaniya, an riƙe ta a zuciya don tattalin shi na ramuwa. Wa ya ƙaurace gaba gaibuce, an ka killace ba a faɗi ba, so da baka ce ko a aikace sai a ƙaurace masa in ba dole ba. So babban rabo an yi abin yabo, in kafa taɓo yake ba a tashi ba. Zargi zato ko ambato, ai ta kwarmato a gurin ba a san shi ba.
Baba, na ji an kira ni, amma ban amsa ba.
Ba na gaya maka daina bibiya ta ba? Ko ka ɗauka ban ganka ba ne? In ban ganka ba, ina jin a jikina ba kai ba kowaye. Ina son in shaida maka, in kai wasa ni ne ajalinka. Juya ka koma.
Nema. Ina yata?
Ni ma ita nake nema.
Wallahi ƙarya kake, ka fito min da Zubaida. Wallahi ka ban yata.
Ban gane ba.
Wallahi yata tana hannunka.
To ina na san inda take? Ni ma ita nake nema.
Wallahi ni ne ajalinka. Yadda kake shirin ka ajalina, wallahi ni ne ajalinka. Wallahi ka bani yata ce.
Ina jinki.
Wannan shine abin da ya faru.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabdija. Amma kin san cewa muna cikin tashin hankali? Muna cikin masifar da bamu san lokacin karewarta ba? Kin san batan wannan yarinya zai iya sa su su yi zargin daga cikin danginmu wani ya je ya ɓoye ta? To amma ku ba ku san inda ta shiga ba?
Kwata-kwata ba mu san inda take ba. Ba ma mu ji labarinta ba. Ba ma mu samu wanda ya samu labarin inda take ba kwata-kwata.
To me ma zai sa yarinyar ta yi mana haka? Me zai sa muna ƙoƙarin rufe wata matsalar ta zo ta ɗauko mata ta so wannan abin?
Bautar zuciya ta rufe wa idaniya.
Je kira min yaran nan. Je kira min shi. Kira min shi ce.
Zuciya don tattalin shi na ramuwa. Wa ya ƙaurace gaba gaibuce, an ka killace ba a faɗi ba, so da baka ce ko a aikace sai a ƙaurace masa in ba dole ba. So babban rabo an yi abin yabo, in kafa taɓo ya riƙe ba a tashi ba. Zargi zato ko ambato ai ta kwarmato a
Dalilin da yasa na bar alƙaryata na zo wannan garin, mahaifina ne zai min auren dole. Bayan ya min alƙawari da cewa duk abin da nake so zai min, komai daɗinta kuma komai rashin daɗinta, amma ya saba alƙawarinsa. Shine na zo garin nan, kuma na zo na tadda abin ya fi ƙarfin abin da na baro a baya.
Dakata, yau ba na buƙatar wata mace, saboda haka idan akwai mai buƙata a cikin ku je da ita.
Ni na da buƙata. Na da buƙatar ta ne. Anita.
Ina matukan alfahari da ke. Ina miki albishir da duk abin da kike so a wajena zan baki shi. Ya kamata mu taru mu bar wannan magana, domin wannan magana magana ce mai tsohon tarihi.
To ai shi auren dole dama an riga an wuce ma yayinsa.
Ba na son ƙara jin maganarka, ba na son ƙara ganin ka a duniya.
Ko zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi hani da takura ma mata.
To amma fa ina son shi.
Ban hana ki san shi ba, cikin soyayyar ki yi taka tsantsan, ki kuma ba a hankali.
Mata suna amfani da kwarashi ne wajen yin kitso domin tsefa kitso, sai dai kash, yayin da kwarashi ya faɗa hannun namiji ana iya kiran wannan da turka-turka da kuma turken yaki. Menene bambancin ra'ayi irin na mutanen da da kuma na irin na mutanen yanzu? Sai dai kash, lissafi yana faruwa ne yayin da mai lissafi ya fara lissafinsa. Bautar zuciya.
A addinin Musulunci ma ya yi hani da cin zarafin mata, ya yi umarni da a ƙwato ma mata haƙƙinsu.
Sai na ɗauwa iyalina fansa, ko ba daɗe ko ba jima.
Gaba da bakin ciki, kin juna da kuma yi wa juna lissafin ta ya zan kai ka ƙasa, sai dai ganin cewar yan uwantakarsu bata kai su bata ba su dama ba. Bautar zuciya.
Idan ka ce na rabu da kai, to wallahi sai dai a zo a samu gawa na a nan gurin, domin ba zan iya rayuwa babu kai ba. Sai dai ruwan nan ya zama ajali na.
Haba Zubaida, ya yake magana kamar ba 'yar musulma ba?
Amma da ya fi sauƙi ka banni a wannan dajin, namomin dajin su cinye ni, da hakan zai fi masa zafi a cikin zuciyarsa.
Bautar zuciya. Kamfanin AUD General Enterprises suka ɗauki nan muku wannan ƙatatan shiri wanda zai riƙa zo muku duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Bautar zuciya.
Dama kai nake nema. Ina yata?
Ni ma ita nake nema.
Ko ka ɗauka ban ganka ba ne?
Kwata, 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 kwata. Dariya, kwata.
Muhammadu Rasul.
Idan ka ɗaga kai sai na fasa.
Oya, come, come.
Come inside, come inside. Go, it's clear.
Dan Allah, dan Muhammadu Rasul.
Shiru!
Na yi shiru. Menene me kuke buƙata?
Wai ina wasa da kai ne?
Hajiya, sannu da zuwa.
Zo ku sa mana kaya cikin tafi.
Sannu da zuwa, Hajiya.
Shut up! I say. Kallo na. Harbe ka. Sun kuya ma jo.
Kana so ka ga wace ce? Sai na fasa maka kai. Tashi, tashi,
tashi, tashi.
Dan Muhammadu.
Fito mana da kayan nan. Fito ka zuba mana shi. Fito, fito, fito da shi.
Eh?
Shaf, shaf, jo.
Gata.
Ka ɗibo kayan, ka ɗibo wancan duka, ɗebo su duka.
Dan Muhammadu Rasul.
Kai sauri, kai sauri.
Ya isa.
Ina wasa da kai, ka ɗibo hannun wancan.
Wai ya yake shi?
Ka ɗibo abu kana wasa, ka ta ɗibo wani hannu da yawa. Ha?
Look, ki buɗe mana wannan kwanon mu ga menene a ciki. Ba komai. Sa masa a sama, sa masa, sa masa. Ku tashi, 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 tashi.
Ya isa.
Ina wasa da kai, ka ɗibo sai a cikin kwalin nan. Ha?
Tashi na ce.
Ku tashi, tashi, tashi. Ka ɗibo.
Eh, wallahi ga su, wallahi ga su, ga su.
Sauri, sauri, sauri.
Gashi. Ga su.
Zuba ci. Ka daina karanta kana wani zuba. Ku yi sauri, ku yi sauri. Kwaso na can ma, kwaso su na can ma.
Waya, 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 waya. Wuce ka je ka ɗauko wayan can. Wuce, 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 wuce.
Kai, kai.
Au.
Da kai yake. Fasa maka kai. Rike wannan abun.
Muhammadu Rasulullahi kuwa.
Ka ɗauko waya aka ce maka.
Muhammad.
Ka ɗauko waya aka ce maka. Duba. Kai.
Au.
Ɗauko, ɗauko, ɗauko wani. Kai sauri za mu.
Ɗauki kayan da mu je. Ku ɗauka. Oya, oya. Let's go.
Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sun yashi, wallahi sun yashi. Mu buɗe shago a fara da yasa. Wallahi sun kwaye su. Inna Allah ma'asa. Wayo Allah! Wayo!
Tawagar 'yan mata da yaudara aka san kuku zaratan mata. A bisan a kiyaye tawagar 'yan mata.
Hello, Ogasa. Lafiya ƙalau. Ok, ba su zo ba. To gaskiya tun jiya da daddare na saka, sai dai matsalar network, amma ba.
Mai ha'inci ba zai.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hi. Barka dai.
Barka da Lafiya.
Ya gida, aiki? Ya komai da komai? Na ce wannan maganar kayan na gansu, kuma kaya gaskiya ba magana. To amma yanzu abin da nake so da Allah, wannan kayan da za a duba, a duba kaya ingantattu masu kyan gaske.
To kana nufin cewar kuɗin da ka ba da a baya sun yi kaɗan ne ko yaya?
A'a, ba dai ina nufin haka ba, amma dai ina so a duba mun kayan ingantattu a kan.
To ba matsala, kar ka samu damuwa. Insha Allah zan bincika maka.
Yau, saboda yanzu ga miliyan 40 nan na kawo, na irga ta kuma na gani. Dan Allah dan Annabi a duba kayan ingantattu masu kyau.
Ba matsala, to na gode sosai. Ok to. Allah ya tsare.
Amma
Laifi ko wanne ba daidai ba. Tawagar 'yan mata.
Na ji ki shiru har yanzu. Abin da aka umarce mu haɗa, mun haɗa fiye da naira miliyan 100. Amma na ji kin shiru. Ban ji kin ce komai ba. Ni kuma lokacin tafiya na yayi, zan koma. Amma na ji shiru har yanzu.
Tawagar 'yan mata da yaudara aka san kuku zaratan mata. A bisan a kiyaye tawagar 'yan mata. Mai ha'inci ba zai taɓa yin karko ba. Zalunci
Ki kira wasu Al'amin yanzu yanzu nan, ina son ganin ku.
Daidai ba, ranar nadama ba za ta yi muku daɗi ba. Tawagar 'yan matan da ba kalar kowa ba. Tawagar
Waye ya ɗauki kuɗin da aka kawo jiya?
What?
Yes.
Kuɗi? Kin ga mu ba fa ƙananan yara ba ne mu. Wallahi ba mu yadda wannan magana ba.
Dakata, dakata malama. Ba za ki zo ki mai da mu yara ƙanana ba. Ki fito.
Ke matata, na tabbata yau da ba dan ina son ki ba da sai na sare miki kai.
Ni a yaƙi aka haife ni, a yaƙi na girma, ba zan mutu a gado ba sai dai a wani.
Ya kamata mu ɗauke hankalinmu daga kan mata. Ya kamata mu ɗauke hankalinmu daga kan shaye-shaye da kuma tunanin wata dukiya.
Don samu da biyan buƙatar kanmu.
Sanin kowa ne cewa duk yadda zamani ya kai ga gushewa kuma duk tsayin da ya yi, tabbas tarihi yakan maimaita kansa, domin kuwa da babu tarihi sanin abubuwa da yawa da yanzu mutane ba su san al'amuran da ya faru a cikin ƙarni bayan ƙarni ba, zamani da kuma lokutansa. Dutsen Rubi.
Na farko akwai abin da ban gaya maka ba cikin magungunan da na haɗa maka, akwai kaskaifi.
Ina so ka sani wannan azabar da kake yi kaɗan ce. Ina so ka sa a yanka ni.
Kai! Faɗaɗa aiki kaɗai shi yake bambanta tsakanin wanda ya iya nema da kuma wanda ya iya buga lissafin nemar. Wannan ne ya sa kamfanin UAD suka shirya tsaf domin kawo muku sabon shiri mai ƙayatarwa, ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nusarwa. Tabbas wanda ya kalli wannan shirin kaɗai zai iya gane menene lissafin da ake ƙoƙarin sanar da al'umma kuma a ina ilimin yake. Dutsen Rubi.
Wace ce ke? Daga ina kike? Nan nahiya ta ce, me kawo ki?
Duk abin da yake cikin dajin nan mallakinmu ne. Zuwa mutane da kuma dabbobi, sannan da dukkan wani tsirrai.
Kin gama gudu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ina ƙarshen gudun kenan.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Bai kamata ki dinga gaya mata wannan kalaman saboda ita ce makamin da ita za mu cimma wancan burinmu, abin da muke so.
Kana son in fasa maka kanka?
Idan har ta guje wa sawayenmu, ba za ta guje wa jin ƙashinmu da ganinta daga nesa ba.
Ka bibi wannan shirin kadai zai iya baka lissafi kuma ka gane mai ake shirin aka shirya maka. Dutsen Rubi.
Amma Waziri, ka bani mamaki.
Da Allah dakata.
Dakata gini.
Amma idan ba ku manta ba, dukan ku a nan kun san sarki yana da ɗa wanda ya kamata a ce shi zai gaje shi.
Ni ba za a haɗa baki da ni a ci mutuncin sarki.
Dutsen Rubi.
Ke wace ce ina saka aiki, ina saka umarni, kina dakatawa? Ke har kin isa?
Ki daina shiga sakata a cikin gidan nan. Domin kuwa
ni matar mahaifinki ce. Ba komai bane zai dinga shiga tsakanina da ke.
Dutsen Rubi.